Alhamdulillah, Allah ya kawo malam lafiya. To alhamdulillah, kai tsaye za a shiga cikin wannan bayani akan Riyadul Janna. Jama'a sai ai kawai da Allah sai a zazzauna, a zauna na waje da Allah a zauna, ai kawai a zauna. Akwai shimfiɗu da Allah a cikin masallaci ma akwai guri an ce a shiga a zauna. Allah.
A gaishe shi, a na gaishe shi.
A kawo salatin nan, a kawo salatin.
To ba laifi a yi.
Jama'a assalamu alaikum. A kamar yadda aka sanar a wancan sati cewa Maulana Aminu Wali nan Allah ya ran Asabar za a ji Kabalawa da Minjibir, kuma an sanar wa kuɗin mota ₦1,200, amma an ɗan samu canji yayin da aka zauna da masu motoci saboda sun ba da nasu uzurin cewa sanadin za a yi aiki ne na yini guda, don haka dai an yi sauƙi yanzu kuɗin mota ₦1,000 ne. Da Allah sai a yi ƙoƙari daga nan duk wanda zai je zuwa gobe da yamma sai ya ba da kuɗin sa kan lokaci ya kure.
To. An sassauto ta ka ɗame ta, an sassauto. Ta ba ku kunna ta ba. Ku kunna ba. Ba ta yi. Amin. To wannan dai ba ta yi. Amin. Dan sassauta ta ka ɗani. Dan sassauto ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته وانتهج ناجه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda muka saba a munasabobi irin waɗannan gabatar da wannan karatu mai albarka na wannan littafi Riyadul Janna, to a yau ma insha Allah za.
Za a gabatar da wannan karatu mai albarka a wannan zawiya wadda take cikin kwanukanta na maraici, wanda kuma insha Allah ta'ala wannan maraicin nata muna kyakkyawar raja'in Allah zai jibinci wannan zawiya da ninkin abin da ta rasa, ya raya ta, ya kafa ta, ya assasa ta, ya mata albarka fiye da yadda mai ita ya tafi ya batta. Marigayi Shehu Malam Bukhari bin al-Bashir Mandawari rahimahullah. Kamar da aka sani, a yau a tsarinmu majalisin da a unguwar Gadon Ƙaya za a yi. To wannan ƙaddara da Allah ya kawo, saboda irin girmanta ya sa na ga kyanmu jinkirtar da unguwar Gadon Ƙaya mu gabatar da wannan majalisi na yau a nan, saboda dalilai masu yawa. Daga cikinsu akwai girmama da yin jinjina ga wannan babban malami tsayayye a wajen hidimar addinin Musulunci da sifa magamiya, da hidimar Alƙur'ani da sifa keɓantacciya, shine Shehu Malam Bukhari, Allah ya masa rahma. Mu ɗauko wannan aiki mu kawo wannan zawiya tasa ba don komai ba sai don ya zama a matsayin addu'ar mu gare shi ta cikar kwana 7 da wafatinsa, da kyakkyawan fata Ubangiji ya kai hadiyar wannan zama da muke yi a yau zuwa ga ruhin wannan bawan Allah. Abu na biyu, daɗa haɓaka irin ayyukan alkhairin da ya asasa, da zaburar da gwiwar waɗanda Allah ya ɗora wannan nauyi, domin nauyi ne ba ɗan ƙanƙani ba. Kamar yadda na samu labari, wannan zawiya wadda shi Malam Buhari ya kafa ta, ya gaje ta a hannun mahaifansa a tana makarantar zaure kuma tsangaya ta Alƙur'ani. Daga irin abin da ake so ɗa na gari ya yi, ya ɗora inda iyayensa suka tsaya. To Malam Buhari ya haifi ɗa, ya kuma amsa irin sunan da ake son ɗa na gari ya amsa, domin kuwa ya gaji wannan zawiya a tana zaure ne, amma da himmar da ya tsaya da ita da taimakawar Allah, da shi da almajiransa suka cike wannan kududdufi wanda a yanzu gashi ya zama masallaci. Suka cike wannan kududdufi wanda wani ɓangaren sa ya zama makaranta, wani ɓangaren sa ya zama rahaba ta wannan masallaci, wani ɓangaren sa kuma ya zama gidan da shi Malam Buhari ke zaune. A dai taƙaice, irin himmar wannan bawan Allah ita ce ta ciyar da aikin magabatansa gaba har ya zuwa yau wannan masallaci da ake gani Malam Bukhari ya samar da shi, wanda da kududdufi ne gun. Bayan izini da ya samu daga hukuma ta ƙaramar hukuma da jiha ta cewa ya cike gurin, ya fitar da isasshiyar hanyar ruwa wadda ruwan unguwa zai dinga tafiya, ya kuma cika wannan alƙawari da shi da almajiransa ba da riba rana, tare da rauni da ƙarancin abin hannu, amma ƙarfin imani ya sa yau gashi muna zaune akan wannan kududdufi ya zama farfajiyar masallaci. Bayan cike wannan gu da Malam Bukhari rahimahullahu yayi, kuma ɗaya daga cikin aminansa waɗanda Allah ya rubuta musu arzikin samun ladan raya addini da gina shi, ya zo shi kuma Ya gina wannan masallaci da wannan makaranta da muke gani, wato shine Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, Allah ya saka masa da alkhairi. To fatan mu jama'a, yadda Malam Bukhari yayi wannan ƙoƙari ya dora akan aikin iyayensa, wanda aka ake so ɗa na gari ya zama. Yabni kama kanat awailuhu tabni wa yaf'alu mislu ma fa'alu laysu wa in ansabuhum karumat yawman alal ansabi ittakalu. Duk da nasabar su babba ce, amma ba su dogara da nasabar ba. A'a, sun tsaya su gina yadda na farko suka gina, suka ɗora inda na farko suka tsaya. Haka ake son ɗa na ƙwarai, haka ake son ɗa na gari. Allah ka samu zama haka. Kamar yadda wasu suke faɗa a wannan babi, kununa man shi tawaktasir adaban yuguni kama mudu anin nasabi. Innal fata man yaqulu wa ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi. Kun ka zama ibna man shi ta dan wanda duk ka so zama, ba matsala ba ne. Gyartai ne, mai yasar masai ne, mai tura amalanke ne, wannan ba tawaya bace. In Allah ya maka arziki da tsayuwa, waqtasabta adaban, fal adabu yughnika mahmuduhu anin nasabi. Malam na cewa idan yaro ya sa yaji a gari, da manya za su jera zuwa ga Allah. Wa kam abin qad sara bibnin zura sharafin kama sama bi rasulillahi adnanu. To wannan abu da Malam Buhari ya sa, dole mu cire hula, mu sara masa, mu buga kafa, irin yadda ake wa manyan kwamandoji waɗanda suka tabbatar da nasara a fagen daga. Shehu Malam Bashiru rahimahullah, baban Malam Bukhari, bai mutu ba sai da ya bar zaki, shine Malam Bukhari. Inda Malam Bukhari ya ɗora a inda suka tsaya da Malam Bashiru mahaifinsa da Malam Husaini baffansa. Ba Malam Husaini ne babansa ba, wani ne ce Malam Husaini, ni ma haka na zata, sai a rasu wannan tasa na san ba dan Malam Husaini ba ne, dan kaninsa ne. Shi Malam Husaini shaƙiƙin baban Malam Bukhari ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. ‘Yan uwan Malam Bukhari ne suka yi wannan bayani, ina jin shekaran jiya da suka je min wajen bayanin yadda suka tsara hilafarsa, su suka min bayani. Ni ma Allah na ci dan shi Malam Husaini ne, suka ce a dan kaninsa ne. Irin zumunci na da, ni kaina ban san cewa dan kaninsa ba ne, na zaci dan Malam Husaini ne. Yadda Malam Husaini ya riƙe shi fiye ma da yadda zai riƙe dan da ya haifa, ta yadda mu irin mu duk ba musamman ba ɗansa ba ne, sai a yanzu bayan ya rasu muka sani. Shi kuma Malam Bukhari ya ba da kyakkyawan misali a irin bayanin da ‘yan uwansa suka yi mun a sadda suka je, wato yadda ya rungume su gaba ɗaya har suka baro gabana, ina zaton uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai da kuma wani a cikin ‘ya'yansa ya je ya ji na ambata cewa shaƙiƙan mahaifinsa sun zo. A gwanda nake jin bayanin cewa wasu shaƙiƙansa ne, wasu li'abbai, a iya bayanansu a shaƙiƙai suka tashi a gabana. Wani abu da ya daban sha'awa yadda sun daɗa girmama lamarin Malam Bukhari rahimahullah, bayanin da yan uwansa suka yi mun, irin duk wannan hidima da yayi, ya cike wannan kududdufi, ya mai da shi masallaci, ya mai da shi makaranta. Shi kuma bai taɓa jawo wani ƴaƴan cikinsa ba, ƙaninsa Malam Muniri ya jawo ya ɗora akan wannan abu da ba gada suke gun iyayensu ba, shi ya samar. Amma maimakon ya ja ƴaƴansa ya ɗora, sai ja ƙaninsa ya ɗora, shi da Malam Munir wanda za mu yi mai khalifa insha Allah a yau. A yayin da ɗaya cikin ƴan uwan Malam Buhari yake mun bayani cewa Shi Malam Bukhari da kansa shi ya nuna ƙanin nan nasa yake son ya zama halifansa a bayansa, tare da ya tafi ya bar ‘ya'ya maza, kowane ɗaya zai iya zama halifansa, su bakwai. Amma saboda girman zumunci da yi don Allah bai taɓa kallon ‘ya'yan ba, tare ba bai gaji gun nan tare da ‘yan uwansa ba, shi ya assasa. Me yayi? Sai jawo ‘yan uwansa a cikin mai binsa, kuma mai bin nan nasa abin mamaki ma ba uwarsu ɗaya ba, la'abi ne. Sai daga baya nake jin bayani. Ya ɗora shi kan masallaci, ya ɗora shi kan lamuransa duka, ya gabatar da shi ɗan uwa matsayinsa da ɗan uwansa li'abi, ba ma shaƙiƙi ba. Ya habbaza wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ina wanda za su yi koyi da aikin Allah? To ga aikin Allah da za a kwaikwaya. Malam Buhari ya tabbata waliyin Allah, babban walittaka gun Allah alamarta kula da zumunci. Ko sha'anin Allah alawul mahfuz yake, duk wani abu na shari'a alawul mahfuz Allah ya rataya shi, amma zumunci a al'arshi Allah ya rataya shi. Domin ka sama ba kai ba Allah in baka girmama zumunci ba. To irin wannan zumunci da shi Malam Bukhari zai tabbata mana babban waliyin Allah ne. Ga irin yadda ya cika cikin karamcin Allah, yana la ilaha illallah, ya ɗauko tun daga falalar daren Juma'a ya haɗe da falalar safiyarta. Ya rasu daren Juma'a, aka kai shi ran Juma'a, don Ubangiji ya yi masa wato so mun taɓa na tukuici. To waɗannan al'amura da suka tattara suke da tabbata mun cewa Malam Buhari ya wuce yadda muka ɗauke shi. Wannan yasa na ce da mutanen Gadon Ƙaya su yi haƙuri, mu ɗauko wannan haske yau a kawo nan. Karatun da za mu yi na Riyadul Janna ya zama yau na addu'a bakwai ne na munasabar rasuwar wannan babban malami Sheikh Muhammadu Bukhari ibn al-Bashir Mandawari rahimahullah. Daga dalilan ɗauko wannan karatu daga Gadon Ƙaya mu dawo da shi Mandawari, wannan zawiya mai albarka, irin tsayuwar da mai wannan zawiya Allah ya masa rahama ya yi a tare da wannan tafiya ta mu ta Ashabul Kahfi war Raqim. Malam Bukhari ya rayu ya rayuwarsa yana mai dafawa gaskiya. Marƙabin da aka sha da irin wata lagiyar da aka yi, ba abin da ba mu gani ba. Mun ga masoya, mun ga magauta, mun ga munafikai, mun ga waɗanda ba abin da muka yi musu illa kyautatawa, da suka ga rana suka tura mu cikinta. Mun ga waɗanda mun musu halacci da ba mu san laifin da muka yi ba, da suka ɗebo shararsu ta butulci suka juye ta kanmu. Mun ga waɗanda ba mu san abin da ya ɗamu da su guda ɗaya ba sai alkhairi, amma sun biyo mu da dukkan sharri. Wannan yasa sai muka daɗa sanin girman masoya. Dama mun sani, amma irin abin da muka ɗanɗana daga waɗanda da mun zaci masoya ne, ba da dalili da zai halatta musu ɗanɗana mana ba, yasa muka daɗa sanin girman masoyanmu. Jama'a, irin musibar da muka gani a waɗannan kwanuka, ko in ce a waɗannan shekaru bayan maraikinmu, ta sa na daɗa sanin girman masoyanmu. Wannan yasa ku ga ina ƙaddar lamarin Malam Bukhari. Malam Bukhari rahimahullah yana cikin almajiran mahaifina da suka kula da amanarsa a bayansa. Wannan yasa dole in girmama wannan bawan Allah. Yasa na ware shi daban a cikin waɗanda na ware daga ‘ya'yan halal, daga almajiran tsohona. Wahala, gashin kuma tsoratarwa irin wadda ake ta yi ba ta sa Malam Buhari ya shiga cikin ayarin zaluntar mu ba.
Dole ni ko in girmama Malam Bukhari, dole in fanshi Malam Bukhari da raina. Iyakata da Malam Bukhari alkhairi, wallahi alazimi ba mu taɓa kaɗaita da Malam Bukhari ya faɗa min kalma mara kyau kan wani a ‘yan uwana ba. Kai, ba mu taɓa kaɗaita da Malam Buhari ma magana wani ta haɗa ni da shi ba lamarin Allah ba. Tsayuwa yayi dan Allah, saboda Allah ya tsaya tare da mu dan Allah. Malam Buhari ba ya ƙin kowa a ‘'ya'yan da mahaifina ya haifa. Inda yana ƙin wani ni zan sani, sai dai wataƙila a samu wasu su ƙi shi saboda ya ƙi bin san rai. In yana da laifi ya tsaya kawai a tsakanin da Allah cewa abin da nake bai ga laifi a ciki ba da zai yaƙe ni. Ya sa duk sadda za mu yi wani aiki na Allah, shi shekaru sun kama shi baya iya zuwa, amma da ‘'ya'yansa da almajiransa kwai da kwarkwata yake tura su gaba ɗaya, su suke fara zuwa. Kun ga masallacin nan da na gina na Amirul Jaishi, gudunmawa ta ma'aikata mafi tsoka daga Malam Buhari muka same ta. Almajiran Malam Buhari suna zuwa su yi aiki ko ba a yi gayya ba. Almajiran Malam Buhari yana cewa su tafi su je su ya hana su komai, ku je ku yi aiki a masallacin Ashabul Kahfi, su haɗu da leburori waɗanda biya za a yi su in sun yi aiki, amma su in sun gama wanke jikinsu kawai suke su kama hanya, ba ko kwabo. Tun da aka fara aikin nan jama'a ake yin sa da su, ba su gaza ba, ba su sare ba, ba su huta ba, ba su ba da baya ba, ba su gudu ba, sai da aka shafa fentin Jami'u Amirul Jaish. A yau me zan wa Malam Bukhari na saka masa? Babu, sai dai a kwatanta. Wannan kuma ɗaya ne daga ciki, kuma farawa muka yi. Ya zama dole in daɗa wannan bayani don duniya ta daɗa sanin me ya kawo ni wannan gu a yau. Wanda ba su sani ba su sani, wanda suka sani su daɗa sani. Ba ni da wata buƙata a wannan zawiya, ba ni da wani buri da nake son in cimma a ƙarƙashin raina a wannan zawiya, ba ni da wata fitina da na kulle a raina game da wannan zawiya. Na zo wannan gu ne kawai domin in gwada halacci ga malamin da ya kafa ta, domin shi ma ya min halacci, kuma duk da haka ya kamata ya zama. Masu cewa kamar da na ji ana yaɗawa na zo wajen nan saboda in kwaci masallaci, ni ko nake cewa da su in kwaci masallaci na yi ne da shi. A yau masallatai nawa na gina wanda rabona da in taka da kafa ta an yi shekaru, ni na gina da kuɗi na, in je in gansu da ido na babu wannan lokaci, balle ya to kwatar wanda ban cike kududdufin ba, ban gina ba, in to kwatarsa in yi da shi, in ya da shi. Abin da ya kawo ni gun nan, ya za a dafa kar mutuwan Malam Buhari ta kashe zawuyan nan, na ji kunya, saboda shi ba haka yi mun ba. Dafa mun yi na rayatawa, daga na zo in dafa wa abin da ya bari na ‘'ya'ya da ƙanne su raya tasa. Wannan shi ya kawo ni wannan gu. Kuma kan raya wannan zawiya ta Malam Bukhari ko rai na bayar ban bayar da yawa ba, domin dama shi Allah abin da ya fara tayawa kenan a dukkan ɗan adam. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku mu'minai, baba na shiryar da ku ba bisa wani kasuwanci da zai tsirar da ku daga azaba mai radadi, in ji Allah. Na farko, tuminuna billah, ku imani da Allah, wa rasulihi, ku imani da ma'aikin Allah, wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi gun tabbatar da sha'anin Allah, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da rayuwarku da ranku. Ashe akan Allah ko rai ka bayar kaɗan ka bayar. Ba wani abu da zan wa Malam Bukhari na rama masa, ko da na ba da raina sai dai ya zama kwatantawa ne. Malam Bukhari Rahimahullahu ta'ala, a gaban idon kowa, akan ganin kowa, an ga irin yadda ya tafi cikin dafa mana, ya ƙara rayuwarsa gurin tallafa mana, tare da mun san irin masifar da duk wanda ya rungume mu yake ɗanɗana, bai ba da baya ba. Wannan shi ya jawo yau nake muhimmanta Malam Bukhari. Al'ada ta jama'a, irin almajiran mahaifinmu, na ɗauki wani matsayi matsakaici game da su. Ina la'akari da kowanne a cikinsu irin matsayin da ya ɗauka game da ni, sai in ɗau hukunci daga irin matsayin da ya ɗauka. Akwai waɗanda ko sallar su bana zuwa, sai dai musu addu'a daga gida. In an yi sallar su an jana'iza, in je in gaisuwa daidai da yadda hali ya hukunta. Akwai waɗanda ko gaisuwar su bana zuwa, sai dai musu addu'a daga gida daidai da yadda suka rayu da ni. Akwai waɗanda ko addu'a ba ne musu, domin kamar da malam ya biya mun a makama, jazaitu man ahlaqa bi wuddahu jaza'a man yafni ala usi. Wannan ku tana yi, ku dan duba ta mun ɗin nan da yake na me. Wakiltu lil khilli kama kana li ala wafa'il kayl aw bahsi, wa kullu man yatlubu minni janan fama lahu illa janagarsi. Har zuwa ƙarshe dai baiti yana cewa wa jurman istaghbaka hajral kila wa habu kal manhudi fi ramsihi wal basl man fi waslihi lubsatan libas man yurghabu an unsi wa la turajjil wudda mimman yara annaka mutajun ila falsihi. Wannan a gaban malam nabiya su, malam ya fassara musu, kuma bai biyan ba sai dan aiki da su. Na kakkasa wannan al'amura dan a zauna lafiya. Kan ku gaba shiga karatu ba, akwai wani abu jikakke da nake busarwa, akwai wata tufka da nake warwarewa, akwai wani kulli da nake kwancewa. Wace ma a kashe take? To wannan bata fi ta ƙara ban wannan dalilin ne a kashe? Wace maka? To ba sai a kunna ba, a kashe take wannan? Sun ce a eh, kaga masu aikin can sun ce a'a. Kaga ku rikit ku ya ana ji dai. Halas ya isa. Jama'a, dole in wannan jawabai a wannan gu. Masu kallon zuwa nan kwatan masallaci su ji bayani na. Alhamdulillah, hamdan ya fi kwalu hamdul hamidin. Ko a eriyan nan, iya eriyan nan kadai akwai muƙaddaman malam, mustawansu ya kai na Malam Bukhari, kuma wasu ma kwanan nan suka rasu. Shahidi zan bayar a ƙasa don mutanen area su tabbata Abdul Jabbar bai san fitina ba, baya sha'awar fitina, baya yi. Abdul Jabbar takalarsa ake kuma a riga shi kuka, cutar da shi ake kuma ɓata masa suna, abinda ake masa ake da'awar shi yake yi, bai taɓa yi ba, bai taɓa gwada yi ba. Dan haka zan ba da misali, kuma duk inda na je ina da misalin irin wannan, amma a nan tsukin ba kama suna, sai dai da na faɗa duk wanda abin ya shafa ya san me nake faɗa. Ko a cikin 'yan kwanukan nan bai wata biyu baya ba, a irin manyan muƙaddaman Ƙadiriya kuma tsofaffin almajiran mahaifinmu, akwai wanda ya rasu a tsokin nan tun dare na san rasuwarsa, kuma ina da alaƙa da shi ma shi ta jini, amma saboda shi nasa gidan da bambanci da gidan Malam Bukhari, wasu suna tare da ni, wasu suna tare da masu kunna mana fitilar zumunci.
Duk da shi ma yana cikin waɗanda suka zama ‘yan halal, ba mu taɓa samunsa a cikin fitinar cutar da mu ba. Duk da shi bai samu jarumta irin ta Malam Buhari wajen ya fito ƙararragun dafa mana ba, amma mun gode yadda bai cutar da mu ba, yadda wasu suke yi daga almajiran malam. Wannan yake magana kan sannan ya zama kamar yadda Hariri ya ce, ala innani radin bi an a'mila lawa wa akhlusa minhu la alayya wa la liya. Bai cutar da mu ba, bai fito ya dafa mana ba, kuma ya bar 'ya'yansa duk wanda suka yi a cikin mu ya yadda, ba ya rigima da su. Wasu su tafi can wajen mu Riyadu Janna, wasu kuma su tafi wani gun inda suka zaɓa wa kansu. To tunda gidan ya ma haka, sai na ga maslaha ko jana'izar kan in zo, domin me zuwa na ka iya haifar da ja'in ja tsakanin ɓangare biyu. Wasu ce gwaninsu ne zai yi musu sallah, wasu ce su ma nasu ne zai yi. Dan ni ma wanda na zo ce ni zan yi. To wannan yasa in an kula za a ga ba a ganni ba a sallar, ba a ganni ba a jana'izar, wanda kuma abin takaicin ya zama sakina dafi. Waɗanda na ƙyale ɗin a zato na eh za su zo su yi sallar, suka ƙi su zo su yi sallar. To amma dai alal aƙalla dai na ba da kyakkyawan misali, kuma a tambayi waɗanda abin ya shafa za su faɗa tun da aka ga inda cigiyar nake ina aka mutun je kwacen gidan ko kwacen muridan gidan ko kwacen yayan gidan, da ba a nan za a fara ba, ba a masallacin Malam Bukhari za a fara. Kuma ba ita ce ta farko ba a nan tsukin. Kafin a yi ta siriki na a wannan 'yan kwanukan ta yayansa aka fara yi, hakikinsa ne shi ma kuma almajirin mahaifina ne. Na ɗau irin wannan mataki, sai bayan an gama na je na yi wa zuriyarsa gaisuwarsa. Kuma da nan tsukin ne, dan ba da misali, ban je ba domin me, duk da an san shi ma ya tsaya irin tsayuwar Allah, bai cutar da mu ba, duk da bai fito ƙarara a dafa mana ba, amma bai haɗa kai da wani ɓangare a cuce mu ba. Shi ma wannan ya ishe shi alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Jana'iza kamar ta Malam Salihu Haske ban zo ta baya ba ƙaramin dalili ba ne, amma dan a zauna lafiya an ganni sai gaisuwa na zo na yi. Dan me? Dan saboda a zauna lafiya. Kuma ina zaton idan da cigiyar muƙaddami mai mutane nake ya rasu in zo in masa sallah, in dawo in ta majalisi a masallacinsa ko a zawiyarsa, to ai Malam Salu na daga cikin waɗanda suke da mamura da wannan ce gabana a shi za a yi, ba abin da na raɓa tunda yake shi ya tsaya a mataki matsakaici. Sai na bar wa waɗanda su za su yi da'awar in an haɗu su za su yi, cewa ba ma sai an haɗa an rigimar ba su yin. Na zo daga baya mai gaisuwarsa haka haka ko ba ka ba ya zama na masu riki na ya zo ya rasu ƙaninsa na haƙura na ban musu. Da cigiya nake yi kamar da wasu ke son ɓatan suna, da a nan zama zan zo a yi da ni, musamman zan da'awar ni siriki na ne ma yana auren ƴar uwata kuma suna da yaya da ita, bayan cewa mun yi tarayya da su a cikin kasancewarsu almajirin tsohonmu. To ni ba haka nake ba. Malam Buhari shi ya ware mu'amalarsa da ni, ya jibinci lamurana, don haka dole in jibinci lamuransa. Ya fifita zo kai inda nake domin ya tabbata Allah muke kira ga annabi da gaskiya. Duk harkar da zan shine na farko, in ma ba zai zo ba za mu ga kwantsinsa duka. Al'amarin da ya sa ko tafiyar da ne da manyan muƙaddaman daban da irinsu na sa shi a ciki. Da Malam Buhari na tafi, muka je da shi Murakisha, muka je da shi Fas, muka je gun Alƙali Iyad, muka je gun Shehu Jazuli, muka je gun Shehu Ahmad Tijjani, tare da shi a waɗanda suka raka ni. Da haka ban ga dalilin da zan guji Malam Buhari ba dan za a yi min ƙage a min ƙarya. Malam Buhari ya rungume ni, ba zan taɓa gudun Malam Buhari ba duniya da lahira, zan rungumi lamarinsa.
Wannan shi yasa yana rasuwa na zo a sahun farko, kuma sallar da ne Malam Buhari, waɗanda suke tare da ni sun sani na nufi a sa wani yayi. Majibinta lamarin Malam Buhari suka ce wuce kai masa sallah, ba tura kai na ne ba, a gaban shaidu kai. Ina ayyana na cewa ku bari a yi in shiga sahu. Daga baya aka ce taho taho, to kuma na ga na cancanci in masa sallah din, shi ma kuma ya cancanci in tsaya kansa, dan wallahi ba duk wani muridin malam ba ne zai mutum tsaya kansa. Shi ma yadda cancanta ce ta sa aka ce zo yi mai sallah, ni ma na tsaya kansa dan ya cancanta, da bai cancanta ba ba zan tsaya kansa ba. Akwai gawar da yanzu ko za a rasa mai mata sallah ba zan tsaya kanta ba. Ba cikiyar in tsaya kan kowace gawa nake ba. Akwai gawar da ba zan raka ta kabari ba, akwai gawar da ko addu'a ba zan mata ba. Daidai da yadda mutum ya mu'amala da ni zan yi da shi. Me ya kawo ni wannan masallacin? Mu'amalar da mai masallacin ya da ni ita ta kawo ni, kuma kowa shaida ne da ƴaƴansa da ƴan uwansa. Ba ka tsoro ba ne ni a wannan gu. Dan gaba tsaka ne ni da shi wannan ba Allah ya nuna duniya bai da iri na, da ka nake nuna duniya shi ma ban da irinsa. Kuma yanzu muka fara Allah da za mu ta iyayen mu wajen raya wannan guwarin mu ga ya ninninninninka yadda Shehu Malam Buhari ya tafi ya bashi. Kafin shi gaba da karatu, ina kira musamman ga ƙadirawa da sifa keɓantacciya da al'ummar musulmi baki ɗaya da sifa maganiya. Ai koyi da wannan bawan Allah Malam Bukhari. Malam Bukhari yana da ‘ya'ya zarata, amma wannan bai sa shi gaba da ‘yan uwansa ba. Malam Buhari yana da ‘ya'yan da zai iya jawo ya nuna, amma ya jawo ƙannansa ya nuna. Wannan abu ne mai wuyar gaske. In mai ara ne da an samu a manyan gidajen da suka fi na Malam Buhari, amma ba samu wannan ba a cikinsu. Yau da Malam Buhari ne ya zama shugaban ɗariƙar Kadiriya na Afirka, iri na za su zama hadimansa masu goge mai kafa, ko su juya masa takalma, ko su wanke masa motar da zai hau. Tsada ne da samun irin waɗannan waliyan irin su Malam Buhari. Da haka ina kira ga ɗan Kadiriya da sifa keɓantacciya da musulmi da sifa maganiya, ai koyi da irin al'adar Shehu Malam Buhari. Mu yi dan Allah, Allah ya mana, ba mu za mu yi wa kanmu ba, mu kama Allah, Allah ya dafa mana. Wannan shine kira na, ai koyi da wannan. Kuma su ma ƴan uwan Malam Buhari, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan rasuwarsa da aka zo da maganar ya za a yi wajen ci gaba da raya gun, su dukansu sun sani in za a faɗi mutum ɗayan banzo na ɗayan bato za a zama na biyu wajen a tuntuɓe ni yadda za a raya wannan zawiya. In fa za a yi wa Malam Buhari halacci, haka ƴan uwan nan nasa da suka gama suka haɗu da ƴaƴansa suka tsare tsarensu suka gama suka ce a gayan za su zo su shaida mun tsare-tsaren da suka yi. Na ce to Allah yi albarka a tsare-tsaren nasu, su zo ran Talata shekaran jiya. Gaba ɗaya ku suka ci, sai yan tsarari da suka bari don karɓar gaisuwa suka same ni, suka shaida mun cewa sun haɗu a sun zartar khalifan Malam Buhari shine ƙaninsa mai binsa Malam Muniru, shine zai zama halifan Malam Buhari. Kuma sannan an zaɓi a cikin ‘ya'yansa mutum biyu su zama mataimakan Malam Muniru, don shi ma zama na ai mai abin da ya yi, ya raya gidan mahaifinsa, shi ma kuma a raya gidansa. Mataimakinsa na ɗaya shine babban ɗansa Malam Magaji. Mataimakinsa na biyu shine ɗansa Malam Abdulkadir Jilani.
Da haka to ai za a zo yanzu a yi naɗi, za a yi naɗi. Da haka jama'a, wannan tsarin shine tsarin usran Malam Bukhari, iyalansa, ‘'ya'yansa da ‘'yan uwansa da dukkan haularsa da danginsa, abinda suka yi kenan. Mu kuma mun wannan tsari muna neman Allah ya masa albarka. Malam Muniru, khalifan Shehu Malam Buhari rahimahullah, a tabbatar da naɗinsa, a naɗa shi a matsayin khalifan Shehu Malam Buhari. To jama'a, ai da yake da naɗin ma kawai shi kenan, ta yayi wannan ɗin ma a naɗan haka yayi, gashi dama da naɗinsa a shirye. Daka Malam Munir, Allah ya riƙa maka, Allah ya dafa maka, Allah ya dafa maka. Amin Malam Munir, amin Malam Munir, amin. Allah ya riƙa masa, Allah ya riƙa masa. To mataimakin Malam Muniru na ɗaya shine babban ɗan Malam Bukhari, Malam Magaji. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta'arrafa la shay'un ala al-ardi baqiya wala wazaru mimma qada Allahu waqiya. Malam Magaji shine babban ɗan Malam Bukhari kuma mataimakin khalifansa Malam Muniru. Allah ya riƙa masa, Allah ya riƙa masa. To sai Malam Abdulkadir Jilani, mataimaki na biyu ga Malam Muniru khalifa, a naɗa shi ma. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. ولكنها تفنى ويفنى نعيمها ويبقى كما قد كان حيا وباقيا. Jama'a, Malam Abdulkadir Jilani shine mataimaki na biyu ga Khalifa Malam Muniru daga cikin 'ya'yan marigayi Malam Buhari. Allah ya riƙa masa. Burmatul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. To wannan shine kira na ɗaya, kira na na ɗaya. Kira na na biyu zai zama kira tare da godiya ga jami'an tsaro. Ga irin rahoton da na samu, an sami irin wannan fitina wadda wasu suka yadda matsayin ibada take gunsu. Ba a taɓa cewa zan je wani gu in wani majalisi ba sai sun zauna dare da rana wajen ƙulle-ƙullen kaidi da wakirci, ya za su kawo matsala a majalisin da zan yi. To na samu labarin a nan ma an yi wannan kitimurmura, an sha wannan ƙulle-ƙulle na cewa wai idan na zo fitina za a yi, wai idan na zo a fitina aji. To amma abin sha'awar shi ne yadda shi a DPO na 'yan sanda na wannan division na Mandawari ya yi abu na hankali, ya nemo masu da'awar za a fitina, ya nemo waɗanda ake ƙara, ya zauna da su, ya saurari bayanin kowane ɓangare, ya tabbata cewa magana fitinan nan ƙaje ne kawai.
Musamman a yadda na samu labari ya nemi hujja daga masu dawar in naje ne karatu ana fitina su ba shi hujja ta ana yin, ya zama babu ko da ta buga a barci. Ya ce to a gaskiya aikin mu bisa ka'ida muke, idan ana fitina ya ce to wannan wani abu ne daban, amma kawai a faɗa mana da baka ana fitina, ya ce kuma wannan shi ma wani abu ne daban. Ba wani dalili ya sa ma hana zuwan wannan bawan Allah, ba mu da wata hujja a hannunmu da ta nuna yana zuwa ko a fitina, kawai faɗa mana kuka yi. Na ce to alhamdulillah, kuma na tabbata DPO ba da kai wannan magana ba, iya wannan hujja ce ba, yana da labarin sauran wuraren duk da nake zuwa. Abin da yake haifuwa ma daga irin wannan majalisai nawa shine shiryar da matasa da farin cikin iyayensu da koma wasu zuwa ga Allah, da karanta wasu bal da kalle-kalle, da rungumar su zikiran manzon Allah, da kama harkar ilimi, shine abin da wannan majalisai na suke haifarwa. Ba unguwar da zan je in karatu sai an samu hasken ilimi ya haifu, sai an samu matasa sun sha'awar ilimi, sai an samu sha'awar zikiran annabi ta haifu, sai an samu matasa sun kama zikiran manzon Allah. To idan wannan ya zama fitina sai mu ce ni'matul fitnatu hadhihi, sai mu ce madalla da wannan fitina in haka fitina take. Dan haka na alhamdulillah, ai ba wani ba, duk inda muka ji ko ina muka ji aka suke kiyasuwa, alkhairai suke yaɗuwa, zikiran annabi suke yaɗaɗa ko ina. A sadda ake gaya min a tun ajiya cewa markabin ya fara, to a alhini ya sa ni da niyya ta rubuta marsiya ta wannan babban bikin wannan zawiya ta alƙur'ani da ya gada a tarihin da na samu ta haura shekara 200 tun kakansa Sheikh Ali Gwani har kakansa Sheikh Abdulkadir, har ta kangaro kan babansa Sheikh Bashir da Sheikh Husaini Mandawari, mutafannini sananne, yana da kasidu, yana da rubuce-rubuce, wanda ya riƙe shi wan mahaifinsa, shi mahaifinsa ya riga yayansa rasuwa da shekaru, har abu ya zo kan Malam Buhari, wanda tsayuwarsa ne zawiyar ta koma haka, tsangayar ta zama cikakken rawiya da zawiya ta alƙur'ani. Ya gaji hidima alƙur'ani gun iyayensa da kakanninsa sama da shekara mai tar. Don haka na ga ya kamata in masa marsiya. To amma da yake Allah yana so girmama shi fiye da niyyar da nake so. Wannan waƙiya da ta faru ne kuma in marsiya akan Malam Buhari, sai ƙariya ta juya ga wayar da kan al'umma bisa mas'alar da da na zaci mas'alar da ita ce aka zo kunna wuta inda suka saba su a ce za a zagi sahabbai. Wannan sai ya sa na abin da ake cewa riga malam masallaci. A jiya sai na ɗau biro da takarda na saɓi a kafiyar ba dan da biyu. Na ɗaya, in daɗa inganta da jaddada wala'ina ga waɗanda nake bayanin su na bakin jini gun wasu. Matsalar da kuma ba da gangan na ɗauko ta ba, wasu ne suka jajibuta. Matsalar nan ta maganar ƴaƴayen annabi ba ni na gaggabo ta ba, rubutu ne, magana ta ja magana har na zo kai. Na ga yau ina shekara ta kusa 30 a fagen daga a kare auliya'ullahi. Ɗan dariƙa na ta murna da ni, ba su tashi juyan ba wasu su sai da na zo ina kare iyayen gidan waliyan, su ne ‘'ya'yan annabin kai tsaye mubasharatan. Wasu daga yan ɗariƙa zuwa suka ce ba su gane wannan zance ba, sai tuhuma ta taso min irin wadda aka yi wa Shafi'i daga jahilai waɗanda ba su san Allah ba, ƙaunar ‘'ya'yan manzo Allah su ce shi an ci ne. To sai na zaci irin wannan ƙaryar ce aka zo ana yaɗawa cewa zan zo na zagi sahabbai.
Sai na ɗauko biro da takarda da rubuta wa mutanen Mandawari bayanin abin da yake cikin zuciyata a saɗara ta larabci in bar musu. To a gurguje na samu yin baiti 27. Wannan baituka 27 a bawa Halifa kwafi ya duba, Halifa Malam Munir, ta bawa Naqib Mallam Magaji, Naqib Mallam Jilani. To sannan a cikin nutsuwa saraya ku raba ni nan a hankali a hankali, a yi a hankali, a hankali na ce in za ku yi kokawa zan daina rabawa. A zauna, a zauna a hankali, kowa zai samu, tana da yawa. Wannan baituka na rubuta su ne na ɗaya su zama marsiya ta ce Malam Buhari, amma a cikin yaban Ahlul Baiti, ba kuma yaban Ahlul Baiti ba, wala'i da mubaya'a da jinjina gare ga Ahlul Baiti. A can da wata, a can da wata, a hankali za a dinga rabawa. Sannan a yi a hankali jama'a, kowa zai samu, ka a fusga, a dinga yi a hankali, ga dinga tsallakawa, in kana mika sai a fusga a yaga, dinga tafiya ana buɗa ma kana babbaro. Wannan marsiya jama'a har na waje duk za su samu, amma ba a hankali, tana da yawa, kowa zai samu. Na rubuta ta domin kullum a matsayin irin wannan sai dai na mai da martani da baitukan al'imamu Shafi'i. To sai na ga me zai hana nima ne nawa ƙari akan nasa, inda na gaya wa duniya matsayina game da 'ya'yan manzan Allah, kuma in bar ta tsaraba ga mutanen Mandawari su duba. Ƙofa ta karɓar gyara tana buɗe ga wanda ya zo da gyaran. Abin da yake cikin wannan baituka jama'a shine abin da nake kai, kuma shine abin da nake fatan na mutu a kai, kuma shine abin da nake fatan Allah tashe ni a kai. A da miƙa a can, ita ce aƙidata, kuma duk mai neman haƙiƙata to ji ta daga bakina. Yawwa, kar a je ana cewa ai kaza ai kaza. La ilaha illallah, la ilaha illallah, wala ili alil Mustafa in yakun aibu fa ya faza wallahi ya habbaza aibu, wa in kana zamban fi zikri khadijatan wa tabdi la fil baiti ya habbaza zambu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
وشوقي للزهراء إن كان بدعة فيا هبذا يعني ما من بدعة ما لها توب. وذكري للكرار إن كان مغضبا لسانه مني فيا هبذا الغضب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
متفت فسرة ولا إجبنت تالي أهل المصطفى ga ‘ya'yan annabi in yakun aibu, in ya zama tawaya gare ni, fa ya habbaza madalla, wallahi na rantse da Allah ya habbaza aibu madalla da wannan tawaya, cika tana cikinta. Wa in kana idan zikiri khadijatan ambatan na Khadija da makamin da Allah ya mata ya zama zamban zunubi fiye a tare da ni, wa tafdila da bibita ta fil baiti a gidan manzon Allah, ya habbaza zambu shi ma wannan zunubin madalla da wannan zunubi. Wa amma an hawa laili wa tarki mahabbata fa inni la atubu atubu ilayka ya maulaya mimma janaitu Faqad takasarat adh-dhunubu wa amma an hawa Layla wa tarki mahabbataha fa inni la atubu. Wa shauqiya lizara'i, bege na ga yarta na Zara'u, in kana bid'atan, wasu sun kirki, sun ɗauki wannan zazzafan bege da nake ni na kirkire shi na fara. Fa ya ni'ma min bid'atin, ma dalla da wannan bid'a, ma la tawba da har abada ba zan tuba daga gare ta ba. Wani kiriyar lil karrari, yawan faɗan alkarraru mai farmakin da baya juyawa da gudu, baya girkawa da gudu a fagen daga. In kana mughdiban, in ya jawo min fushi, lisani yi ga mai jin wannan ambato, minni daga gare ni, fa ya habba zal gazabu, kai ma dalla da fushin da ɗayin fushin. Wannan fushi ba na rarrashin mai yi ya ƙara. Idan mai cewa da Sayyidina Almashayin giya bai fuskanci fushin al'umma annabi ba, to ban ga dalilin da ni ne faɗan makaman su kan fuskanci fushin su ba. ومن يكن لا سنين أربا فإنني أمامهما كبش إذا التزت الحرب، فما العيب فيهم غير أن عدوهم حقير وأن فيه للرفعة الرهب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ina shela man yaku duk wanda ya zamo harban abokin yaƙi lina sane daga Alhassan da Husaini, fa innani ina sanar da shi cewa ni kabshun, ni ne ragon karo, amma ma gaban Alhassan da Husaini, izal tazzatul harbu, in wutar yaƙi ta ruhu, ni ne kabshul fida'i. Famal aibu fihim, a cikin su ba wani aibi da za a guda, gaira anna aduwwahum haqirun, sai dai mai ganin sun gaza da wulaƙantacce ne gun Allah. Wa anna fi lirfatir rabu, ina ɗaukaka za ta samu bugire a gwanda yake ganin ta waya Alasan da Husaini. Fasawa bi zara'i hindan wa billazi ala iktana jarwan aw yan bihi jarbu, fidakum masunur ruhi qalbi wa qalabi wa za jalalun fikum idza sadaqa al-hubbu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Tawaya ta tabbata ga wanda sawama ya sa suna a ciniki bizara'i, amma wa zai siyar? Zahra'u ya sai wa Hindan, ya sai da Zahra'u ya sai Hindu. Wa billazi ala, da wanda ya zika Ali allazi ala ya sayar a kasuwa, yaktani jarwan dan ya sai kwikwiyo, awiyan allazi ya awi awiyan bihi jarbu, kwikwiyon da jijjikinsa kazuwa daga manzon Allah, rayuwarsa kazuwa ce, shekara 22 gashin kuma da ma'aiki, shekara 1 munafunci, shekara 2 baya, shekara 30 bayansa bagayo, ba kuma ma 30 ba, 40 bayansa ta bagayo da kashe mar 'ya'ya a rayuwarsa, kashe masa baffa da korarsa daga gari da tozarta shi da kashe mabiyansa, shekara 21, shekara 1 munafunci, shekara 40 bayansa bagayu da sauya masa addini da juya al'ummar sai zuwa ga gaba da shi da layya da 'ya'yansa. To don haka ni a gani na hasara ta tabbata ga wanda ya sai da Ali ya sai Awiyu. Hasara ta tabbata ga wanda ya sai da Aliyu ya sai Awiyu. Jarwan awiyan bihi jarbu. Fidakum abi wal ummu wal alu kulluhum fasalamukum salmi wa harbukum harbu. Fidakum ahibbai, fidakum a'izzati, fidakum fidakum kullu man sha'anuhu alqurbu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fidakum abi, ya ku waɗannan biyar, ran babana fansa ga ranku. Wal ummu fidakum da farko ma kenan, masunur ruhi, rai da ake tsatsare ta ake bata kariya dan kan a rasa ta, ina ba ta a tire a kanku dan fansa gare ku.
Kalbi zuciyata wa qalabi da gangar jikina fansa gare ku. Wa za jalalun da raina da jikina da zuciyata in fanshe ku da su kankani ne fikum a cikin fansan ku za sadaqal hubbu muddin so ya gaskata. Ai ba ka ga kai wani abu mai yawa ba. Fidakum abi ƙara da mahaifina fansa ga biyar ɗin nan. Wal ummu ran mahaifiyata fansa ga ran waɗannan biyar. Wal alu kullum dangina duka fansa ga waɗannan biyar. Fasal muku musalmi zaman ku lafiya shine zama na lafiya. Wa harbukumu yaƙin ku harbu yaki ya same ni. Radda da za a takale su wallahi yaki ya zo. Radda da aka gada kujan abin nan minhajul bid'a lalle za a buga kujan muqaddimatul azifa. Fidakum ahibbai fidakum a'izzati fidakum fidakum kullu man sha'anuhu alqurbu aya ala baitil Mustafa baba zikrukum wa zaibu lisani fi dima'i lakum adbu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fidakum fasa gare ku ya ƴaƴan manzon Allah, ai ba'i gaba ɗayan masoyana. Fidakum izzati duk wani mai girma a guna ya mutu ku rayu ku kadai. Fidakum fidakum fansa gare ku fansa gare ku kullu man sha'anuhu alqurbu duk wani wanda yake kusa da raina ya tafi ku wanzu. Aya ahla baitul Mustafa ya ku diyan manzon Allah, da ba zikirukum ambatan ku ya da dada harshe. Wa sayfu lisani kan sakalin harshe na adbu ga yawa jini na shige ne fidda fa'ilakum kun kare ku. Wanda duk zai daga kansa da kan sakalin yana kariya zan fidda kan. Wala zatu sam'i fi zama yadisukum wa mukamu lafzi fi madaikum radabu falau anna ma bi min gaziri widadikum tafajjarana wa sunni azaba saibu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lazzatu sam'i daɗin sauraro na ba na jin daɗin sauraro fi sama'i hadisikum illa fi sama'i hadisikum sai jin zancen ku. Sama'i hadisikum hadisikum a sa kisra. Ban jin daɗin ambatan wani ba ku ba. Wa mukami lafzi mukamatu na lafazi na wanda ba mutashabihatu ba radubu suna ɗaitattu fi mada'ikum wajen yabonku. Falau anna ma bi wallahi da abin da ke tattare da ni min gazira wajadukum na daga markar ƙaunarku tafajjara zai ambaliya irin yadda teku take na wasunni ya bi ta kan kuraman duwar wasu azhaba sai buda kwararsa ta tafi da duwar wasu. Wa majnunu laila law yuqasu jununuhu bimajnunikum lam yabqa fi bur'ihi raibu وما كان في لبنا غرام لو انجلى غرامي إذا ما نيدا عن غير الهجب.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan majanuni mahaukacin Laila da ya shahara a soyayya, na ce to ku sani ya ƴaƴan annabi, mahaukacin Lailan nan law yuqasu jununuhu bi majnunikum, da za a gwada haukan mahaukacin Laila da mahaukacin ƴaƴan annabi shine Abdul Jabbar, lam yabqa raibun da kokonto bai wanzu ba fi buri cewa majnun Laila ya warke, ga mahaukaci na sosai ya zo. Da za a auna haukan ƙaunata ga Ahlul Bait da haukan Kaisu ga Laila, da an tabbata Kaisu ba hauka yake ba, mahaukacin Laila a warke yake, ras yake cikin hankali yake akan wannan mahaukacin na Ahlul Bait. Wa ma kana min lubna garamun, ina lubna da ake misali da ita, a gaya wa mahaukacin lubna bai isa mahaukaci ba, bai cika a san lubna ba. Lawin jala garani da za a gwada haukan san da yake wa lubna da haukan san da nake wa ƴaƴan annabi. Idza ma mi da an gaibi rubutu da za a ɗauki shamaki a fito da haukan nasa a auna da na aga shi mai hankali. Fa allaka tisaqalaini idlun wa in ala adal anbiya fi ma rawatu lana alkutubu ودونك في القبرة ودونك في السماء يمينا شمالا دونك الشرق والغرب.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Ya kai mai sauraro, allaka kana da idlin wani makamanci da zai daidai duk sakalaini da wanda annabi ya gwada su da Qur'ani. Wa in ala duk wayatar adal anbiya, sai dai annabawa kawai. Fi ma rawatu ladal kutuba, abin da littafin suka inganta da shi. Waɗannan biyar Allah bai irin su bayan ƙasar annabawa. Wa dunaka fil gabara, dubi al gabara'u mai kura, ita ce ƙasa, sunan ƙasa ne gabara'u mai kura, khadra'u saba mai kore. Da ka duba fil gabara inda duk kura take, ma'ana ban ƙasa baki ɗaya. Wa dunaka fis sama, dubi sama iya abin da zaka iya gani, yaminan kalli dama, shimalan kallagu, dunaka sharqu kalli gabas, wal garbu kalli yamma. Fahal ula al-kisa'i mushabihun wa annahu mubira bi miqdarihim darbu wa al usratun tarqa ila arshihim mata mata wa ila man yantami zalika sirbu.
La ilaha illallah la ilaha illallah.
Ka duba sama, ka duba ƙasa, ka duba dama, ka duba hauni, ka duba gabas, ka duba yamma. Hal li'ula ahli kisa'i mushabihun, ka duba ka gani ka iya samun mai kwatantar ɗaukakar waɗannan da annabi ya lulluɓe da bargo. Wallahu mu fi rabi miqdarihim darbu, duba iya dubanka ka gani faɗin miqdarin su yana da boda, wallahi babu, bai da iyaka. Wal usratun, akwai wasu iyali tarqa da ɗaukakar uban ɗakin su ya ɗaukaka ila nawi arshihim, irin gadan da suke kai. Mata yaushe aka yi haka? Wa ila man yantami zalika surbu, wannan garken gawaye danganta. Ka duba min duk a familin duniya ka samu irin familin annabi. Faman ka abihim man lahu mislu ummihim wa hum fihim alqur'ana anzalahu ar-rabb wa daharahum fi innama kull rijsihim fada balahum akalun wa daba lahum shirbu.
La ilaha illallah la ilaha illallah.
Da kadai dan kai ya ji dukkan jihohin da na faɗa maka. Duba in ana magana uba, akwai mai uba irin ubansu. Ka kada idan ka inda din na faɗa ɗin nan, in ana magana uwa akwai uwa irin uwarsu. Man ka abihim man lahu mislu ummihim wa hum fihim alqur'ana anzalahu ar-rabb, akan su Allah ya saukar da alqur'ani. Innama yuridu Allah wa daharahum, ya tsarkake su fi innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum, liyuzhiba kullu rijsihim, dan ya tafi da dukkan dattin su, ba su ma yi ba an tafiyar dan saboda tsananin gata. Fada ba lahum aklun, dan haka cin su ya tsarkaka, wa daba lahum shurbu, kuma shan su ya tsarkaka. Me nake nufi ci da sha a nan? Qutur ruhi, qutu arwahil ma'ani, asirai da suka gada daga manzon Allah. Za mu yi bayanin wannan baiti. Ɗaba lahum aklun, ɗaba lahum shurbu, wala yumarihi fihi ghayru jahidin jahulin li akhbarin atana biha al-ghaibu. Salami ala ahli kisa'i mata gada yu'annibuni min ajabi hubbi lahum hibbu.
La ilaha illallah la ilaha illallah.
Ba mai musu fiye mu cikin makamin su gairu jahidin jahulin, sai mai taurin kai jahili wanda bai karatu ba. Li akhbarihim atana, li akhbarin atana bi al gaibu, wanda bai san irin labaran da gaibu ya zo da shi kansu ba, wanda Banu Umayya suka binne masa ya bunnu, aka juya masa hakika ta juyu, aka sauya ta ta sauyu, har ta kai ga lalacewa, tana ta kai su ga suna cewa wanda ya kashe su ijtihadi yana da lada ɗaya, a nema masa, a yi masa tarafi. Salami, gaisuwa ta ta tabbata la ahli kisa'i, ga waɗanda annabi ya lulluɓe su da bargo. Mata gada yu'annibuni, duk sadda khibbu, khibbu al-khibbu shine mayaudari, duk sadda mayaudari annabani ya ga laifina, min ajli hubbi lahum, dan ƙaunata gare su. Kullama annabani hibbun min ajli hubbi, ni kunna cewa ya Allah, Ƙara musu salati gwargwadon irin yadda mai tura batan suna ya tura. Hibbun khasisun dardabisun badala yusun anjasu. Kullama annabani hibbun min ajali hubbi lahu. Ya ishe mu musan abin da Allah ya kawo na wannan musiba, mu nemi yayewa. Ni na yadda a yau in saki haƙina akan waɗanda nake da haƙi, amma me kawo kuna karatu bai ba mun shiga wani waji, duk da wannan karatun babban ne, wai shine in zo kuma tsaya kan masoya na ma laifi ne. Soyayya ta kai ga matsayin da shi mai kunna wutar nan bai ma gaizo ko gaisuwa ko janaza ba, saboda yaƙini na mamacin nan ga inda yake. To sai a mu da kanmu wanda ya kai matsayin irin wannan, ya ba zan mai halarci irin wannan ba a kaina, kamar irin wannan babban katafaren malami ya mutu, a samu wanda suka yi bautar kafa mahaifinsa aka raya aka bauta mahaifinsa aka fi shi da shi, ta kai gaba za ka zo da nazarsa ba, da za ka zo gaisuwarsa ba ko da da aiki. Ni kuma a ce na ba zan rungume shi ba akan me yayi wannan laifin, me ya cancantar da shi wannan kauracewa da guda ba ni ba ne. To wallahi yanzu muka fara jibintarsa. To zaka nake na rubuta wannan baituka domin alhamdulillah gwamma ma da nazarci akan wannan din ne, domin yanzu wannan sun zama ne, sun zama take da duk inda aka je a gabatar namu ga yadda muke da su. Da aka mu ƙara baituka. Salami ala ahli kisa'i mata gada yu'annibuni min ajali hubbi law muhibbu. Salami ala ahli al-aba'i mata gada yuridu mamati nasibiyun bi nasbu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Salami gaisuwa ta tabbata na aba'i kan waɗanda annabi ya lulluɓe su da bargo. Mata gada yuridu mamati nasu biyun bi nasbu, sanda duk mai kin su yake son yawan tafar ya mutu. To ni ba mutuwar ta dame ni ko rayuwar ba, Allah abin da nake so a muƙabilin fatan mutuwar ta yi musu salati, sawa'un na mutu ko na rayu, Allah ƙara yawan salati gare su. Salati wa taslimi alaikum mata gada yudalliluni min ajal wajli lahum sabbu وما فاز من هدانكم كل مخلص رأى ذمة المختار لا سيما الصحب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Salati na da taslimi na alaikum su tabbata kanku ya ahlul kisa'i. Mata gada duk lokacin da aka wayi gari sabbun mai ƙauna yudalliluni shi kuma yana jin kai da ni, kamar ya haɗiye wasu, kamar su kashe wasu, kamar su haɗiye. Ga su Allah ya tara su daga ko'ina, wasu ba bala'i gun su irin su ji ambatona, wasu ba farin ciki gun su irin su ji ambatona. To su ma masu ambatan masu jina kamar tangaran, ina za a sa ina za a aje, radda duk suka ƙaunace ni Allah ya ƙaunar ta zama salati da taslimi ga ahlul kisai. Sadda duk maki kiyayyarsa ta motsa kaina, Allah ba ruwana da shi, juya kiyayya ta zama salati ga ahlul kisai. Haka sadda masoyi ya motsa soyayya, juya soyayya ta zama salati ga ahlul kisai. Wa ma faza min huddamikum kullu mukhlisin, Allah ka wanzar da salati da taslimi ga ahlul kisa'i, muddin mukhlisi a cikin hidimarsu, faza ya rabauta da hidimarsu. Ra'azin matal muhtari, mukhlisin da ya kiyaye alfarman manzon Allah, lafiya masabu ballantana kuma sahabban manzon Allah, irin wanda suka kiyaye alfarmarsa a cikin 'ya'yansa, suka tsaya tare da su har mutuwa. Ba za mu manta da su Abu Ayyub Ansari ba, da suka tsaya tare da su har mutuwa. Ba za mu manta da Hujur dan Adil Kindi wanda suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta da Jabir bin Abdullahi al-Ansari.
Da suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta da su Ammaru ibn Yasir, waɗanda suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta ba da irin su Bilal bin Rabahin al-Habashi, waɗanda suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta ba suna na Ummu Salama, waɗanda suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta ba da irin su Sayyidina Ibn Abbas, waɗanda suka tsaya da su har mutuwa. Ba za mu manta ba da Zushahadatain, wanda suka tsaya har mutuwa, Abu Zarrin har mutuwa, ga sunan lafiya masu hagu, musamman waɗannan da suka tarma kaifin bala'i a kansu, aka dinga tsinke kansu suna daɗa matsawa gaba, aka dinga gididdaba su suna daɗa matsawa gaba, irin sojin Rabin Abi Kadil Kindi. Ya kuma shigin masu inkarin wannan matafiyar su ga abin da Allah ya wa hujuru shekara 1400 binne aka tono shi ko busha jinin jikinsa bai ba. Wama argama ramanu an fa'aduwikum lada lahawdi ma zida an hawdikum sahabu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Salati na da taslimi na ya dawwama kanku ya alar kisa'i. Ma argamar rahmanu an fa'aduwikum, muddin Allah ya turmuza hancin magaucin Ahlul Baiti. Ladal haudi nan ga tarki. Ma zida an haudikum sahabu, yayin da kuma za a kore wasu da ake cewa sahabbai ne amma ba sahabbai ba ne. Fi'atul bagiya ne. Mata ma zida muddin an kore sabu irin waɗannan jabun, dan in dai mutum sabi ne ba da zai daga takobinsa kan dan manzon Allah. Da haka a gaskiyar magana batun cewa waɗanda suka daga takobi kan yayin manzon Allah sahabbai ne, san rai ne ya ja wannan. Sahabi ba zai daga takobi kan yayin manzon Allah ba, sai dai dan ya kare su, amma ba dan ya sare su ba. Da haka muna salati, roƙon Allah salati da taslimi muddin aka kore waɗannan da suka daga takobi akan ƴaƴan manzon Allah. Jama'a, wannan shine abin da yake cikin sadarar raina, shine kudirina, ba sai wani ya faɗa muku ba. Duk wanda zai faɗa muku ta magana a gaba da ni ga ta na faɗa muku da kaina. Akan wannan kan idan zan je in karatu ba a yi rigima ba, idan za a tura ni lahira ina munna da ita. Muminin kirki ba za a fitina da shi ba kan wannan. Kamata shi ma ya fito ya dafa. Ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da muka yi musu ba mu biya su ba, ba abin da za mu yi musu mu biya su, sai dai mu kwatanta. Don haka wannan shine mawkifin mu game da matsalar ƴaƴan manzon Allah. Kuma ina maimaita ta, ni ina faɗa a ko'ina, ba ni ba za a yi da ni ba, ban lamunta ba, ba zan lamunta ba. A ce yaƙar waɗannan ijtihadi ne. Na'am, wanda duk yake gaba da waɗannan ni magaucinsa ne. Wannan ba ruwana da adireshinsa, kai ka zaɓo shi, to na ɗora a kai. Inda yana gaba da waɗanda annabi ya lulluɓe, ya ce Allah su ne ni ne su. Wanda duk yake gaba da su wani ba na ƙaunarsa. Ni kuma a guna mai cewa sahabbai na gaba da waɗannan to maƙiyin sahabbai ne. Ya kamata duk wanda ka tabbace na gaba da waɗannan ka tabbata tun daga duniya ba shi ba annabi. Ballantana maganar sahabi ta taso. A gun sahabbai na ƙwarai masoyansu ne. Wannan shine iyakar magana. Allah ka wafakar da mu. Kuma wannan shine abin da kiran da nake gani muhimmi da nake rufewa da shi. Bayan godiya ga jami'an tsaro, ina daɗa kiransu cewa wannan mawkifi a ko'ina haka ya kamata su yi, ba a kaina kawai ba, a kan ma duk wani wanda Allah ya sa amanar kula da haƙƙinsa a kansu. Ba daidai ba ne wani farar hula ya ƙulla kaidi ya sa a tawaye haƙƙin ɗan uwarsa farar hula. Duk wanda zai yi wata da'awa a bincika, an fahimta? Wani fitina yake a bincika, in ta tabbata fitina yake na'am a hana shi, amma babu dalilin da wani zai kuta wa wani. To jama'a, ba dalilin da wani zai kuta wa wani, da ba ta ana jina.
Mu ba mu taɓa shiga harka wani ba. Ina jan hankalin jami'an tsaro su bincika, za su gani. In dai suka ji za a yi taro an ji ana gutsuri tsoma, to mu ba ma zuwa mu yi, sai dai a zo a yi mana. Haka duk inda za na ce zuwa a yi wannan kucan, a je a yi kulla, a ce fitina ake, a ce zagin sabo za a yi, ce kaza za a yi. To fatan mu su daɗa buɗe idonsu sosai akan irin waɗannan. Gaskiyar zance shine duk wanda zai zo da irin wannan da dalilin rigingimu wanda ake cewa na cikin gida, a ba aikin yan sanda ba ne su shigar wa wani rigimarsa da ɗan uwansa, su ba shi shawara. Ai yau a nan zan magariba, abinda ba fara karatun ba ma a nan zan magariba. Ban gaya muku ba wannan zawiyar daban take. Ku ji da kyau, a duk wani wanda ya ɗebo da zafi bakinsa, an fahimci wannan? Me muka zo muka yanzu da'awa. To duk wanda yake da wani ja, shi ma dawa zai malami iyakar damarsa yayi mai da'awa. Ba a samar da jami'an tsaro domin su dafa wa wani ya faɗa da ɗan uwansa ba. An fahimci wannan? Wannan kiran ne ga jami'an tsaro da za mu lahu khairan, Allah ya saka musu alkhairi, dan su daɗa buɗe idon su, su daɗa tsayuwa akan sawun su. Ba a samar da su dan wani ya amfani da su gun rigimarsa ta zumunci ba. Kira nake yawo ina yi akan fahimta ta. To duk mai ja da ita shi ma ne kamata ya yi, ya je ya kira. Iyakan mafita kenan. Ko akwai wani abu ƙari kan wannan? Kuma jama'a, ƙasa ta ba su yanci su saurari duk mai magana, su zaɓar wa kansu wanda suka fi gamsuwa. Haka ne ko ba ka ba ne? A dokar ƙasa duk ɗan ƙasa na da ikon yi addininsa yadda ya ga dama, muddin ba zai shiga alfarmar wani ba. Mu sunan addinin mu Riyadul Janna. Haka ne ko ba ka ba ne? Wanda yake da wani nasa ba Riyadul Janna ba, shi ma yana da yanci, ba mu sama hana shi ba. Mun zo yau mun kafa rawiya ta Riyadul Janna, mun yi tallan Riyadul Janna. Wanda abin yayi wa ciwo, me mafitarsa? Ya zo ya yi tallan tasa fahimtar. Inda za mu yi laifi mu ce bai isa yi ba, shi ne laifi. Shi ma kuma laifi ne ce ba mu isa mu yi ba. Akwai wanda aka ba dokar ƙasa ta ba damar ya hana wani kira ga fahimtarsa? Yadda kuma duk masallacin da aka gan mu mun je, to wallahi masallacin ne ya je mana. Ba mu taba zuwa da ƙarfi da kokawa mu ce wannan masallaci namu ne ko wannan masallaci muna buƙatar sa ba. Amma mu ne mana ko ba a yi? Ku shaida ne. Akwai anan da yawa wanda za su daga hannu, an musu zagon ƙasa, an musu kulli akan su amsa kiran nan, su yi amfani da damar su su zo inda muke. Da yawa sai da suka ɗanɗana kuɗa, wasu ma suna kan ɗanɗanawa. Amma ku shaidu ne, jami'an tsaro su san wannan, mu ba mu taɓa hana wani ya je inda ya ra'ayi ba. Gurguzun matasan nan da ake gani ba ma wai maganar ra'ayi ne kawo su ba, a'a sai da suka ma tsinka mari da takunkumi, ɗauri na guga, guga irin ta butan malam, haka ake musu, a cutar da su, a wahalar da su. Wasu sun rasa sana'a, wasu an kore su daga gun aiki, wasu daga gidansu, wasu an haɗa su da iyayensu. Duk wannan mu ake ba mu taɓa yi ba ko sau ɗaya ba mu taɓa ramawa ba. Da ka jami'an tsaro su taimaka su yi bincike don su gano hakikar fitinanne a cikin lamarin nan. In an ce mu ba da misali, za mu ce a riƙe carbi mai ta faɗa. In an ce mu fito da wanda aka cutar, za mu fito da su. Waɗanda aka nakasa, za mu fito da su. Wanda aka zuba wa da haƙura, waɗanda aka fasa wa haƙori a ido, waɗanda aka karya, waɗanda aka kwashe wa abin hawa, duk za mu fito da su. Kai a lissafi yadda wanda aka kashe muna da su. Ya zama ana sanar da mu yau saura wata ɗaya addu'a 40 ta shahidul mazmum al-awwal sai ya Khawas.
Shekara addu'arsa ta shekara saura wata ɗaya ko sati uku ne? Eh, sati 4, saura sati 4. Yana cikin waɗanda aka kashe mun, har kashe mun an yi ba ɗaya ba, hukumar layi an kashe mun. Mai harawa a nan yake baya, an kai an bashi guba an kashe mun shi. Kabiru Kani an bashi guba an kashe mun shi. Mai sunan Malam Anwaru an kashe mun shi. Sufi mai taya an kashe mun shi. Muna da wanda kuma aka ba su gubar Allah ya tsallakar da su da result a hannu, ba wanda muka taɓa cire wa farce mu. Doki na haushi an zuba mai asad ya salibe ba da haƙƙi ba. Irin wannan mu ake taiwa, ba mu taɓa koda rama ba balle mu yi tunanin mu yi. Mu ake cutarwa, mu ake zalunta. Da haka ya kamata a daɗa sa ido kan wannan fitina, waye a ƙarƙashinta, kuma haƙƙin jami'an tsaro su ɗau mataki kan ko shi ne wa. Ko dai ya harkar ya zama wata lafiya ya harkar sai ba mu mutum, ko jami'an tsaro su ɗau mataki kansa. Ba dalili duk inda nake da masoya zan je ya je haifa min da fitina abu. Ba inda na taɓa zuwa da ƙarfi zuwa mun ake yi, wannan yasa na zo, kuma ban ga dalilin da zan guji masoyi ba. Wallahi inda duk nake da masoyi zan je masa, kai ma ka je wa naka. Ba inda nake zuwa da ƙarfin tsiya na kai kaina, inda duk nake da masoyi ya kira ni, dokar ƙasa ta ce in je, ta bani dama, addini ya ce in je, ya bani dama. Kuma bayan masoya, kira zuwa ga fahimta umarni ne na Allah. Allah ya umarni kula tuburanakum wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuma har yau abin da nake tabbata da hukuma ta tsaro da hukuma ta gwamnati da majalisa ta zartarwa da duk wasu shugabanni su daɗa sani, muna da fayilillika farare da ya kamata su za su sa a gabansu. Mu ne wanda in za mu taro kamata su dafa mana, saboda mu ne alhamdulillah muke da hujjoji a ƙasa iri-iri da suke tabbata mu muke kira ga zaman lafiya, mu muke sha'awarsa. Sadda na ja ayari ta nan na wuce ta gaban charge office ɗin nan da rundunar matasa, na tafi neman gyara zumunci da kashe wutar fitina a cikin zumunci. Su ma shaidu ne waɗanda suka daɗe a bayan charge office ta gaban su muka wuce dan mu je mu yi ne mu kashe wutar fitina. A yayin da mu kullum haji za a kawo. To ina sa musu wannan a haske, duk wanda zai turo musu da wasu jama'a a juya magana to ya ba da misali akan zaman lafiyarsa shi. Ina da shaida ta Multido Court akan kashe wutar fitina ta zumunci. Ni ne wanda na sani dai akan kashe wutar fitinar zumunci, High Court ta jihar Kano ta rubuta takarda rubutacciya ta bani ta shaida a cikin sauyin malamai, har ta ma ce ta bani gurbin zama a cikin hukumar sulhu da take ƙarƙashin High Court, har gurbi ta bani, wanda ban san daga baya inda wannan gurbin ya ƙare ba. Amma dai alhamdulillah ina da wannan rubutacciyar takarda da hukumar shari'a ta bani. Haka ne? To saka dai wannan bayanai dole mu yi su domin mu daɗa kashe irin wannan motsin. Ba mu da fitina da kowa illa wasu suna da fitina da mu. Kuma kira zuwa ga aƙida, addini da dokar ƙasa duk sun ba mu dama. Da haka muna daɗa gode wa jami'an tsaro bisa kyakkyawar fahimtar da suka yi mana. Kuma muna kira ga dukkan sauran jami'an tsaro da sauran sassa, Abdul Jabbar yana da masoya a duk faɗin ƙasar nan. Don haka su sani ina da haƙƙi a cikin jihar nan da aka haife ni kamar kowa, in je in yi taro a duk inda masoya na suke. Ba dalili da wani zai dinga ƙulla wuta yana zuwa ce a ce kaza, ya ce za a fitina, ce za a kaza. Wanda in fitina ce su sa ido su gani Mu tarbiya ke gani a hannunmu kawai da tutoci muna riyadul janna, amma wannan mu shi za a gani da 'yan daba da kokara da takubbuna ana bin sa. Kwanan nan ya wuce tabo da jabiriya, an ga irin makaman da ake bin sa da su, da irin 'yan taurin da suke bin sa. Haka ne ko ba ka ba ne? In jami'an tsaro ba su gani ba, muna da bidiyo coverage na abin, suna karta ƙasa suna ɗuɗɗura ashar, muna da shi. Ba a taɓa ganin haka tare da mu ba, sai dai mu ce muna hailala. Da haka ya kamata wannan duk ta zama alƙaliya tsakaninmu da haƙiƙar wanda waye fitinan ne a cikin ɓangarorin nan. Kuma wannan zama dole na fito ne wannan jawabi, domin kuma an daɗa ba ku abin faɗa in kun je cikin jama'a. Su sa ido su jama'a su gani, ya za su ga ayarin Ashabul Kahfi, hailala za su gani kawai. Amma wasu mun sun to a kalli ne hannayensu a ga kokara da takobi da gariyo, abinda ba a gani a hannunmu. Saboda haka mun gode Allah da ya mana wannan sura, kuma haka za mu ci gaba da tafiya. Rana ita in Allah ya kai mu muna Gadon Kaya, wata mai zuwan kuma akwai wata unguwar, wata ma akwai wata, haka kuma inda duk muke da masoya za mu ci gaba da wannan zagaye, kuma insha Allah na zagaye har cikin gidan Kadiriya. Na a daga murya. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. A saƙo daga kantoma Malam Nura, wanda ranar da muka zo nan yayi alkawarin zuwa ya ɗora aji a nan. Ya ce to sangiwa ne take na raƙumi, domin wannan mazaɓa ce ta shi mataimakin gwamna Alhaji Hafizu. To Alhaji Hafizu ya ji wannan magana cewa kantoma zai aiki a mazaɓarsa, ya ce ba zai masa ƙwacen aiki ba, ya ce ya yi haƙuri shi zai yi. Ya ce nan da sati mai zuwa zai zo kama ɗora wannan aji. To ni kuma abin da nake cewa ai ba rigima. Na'am, kantoma lallai sawun ya tashi na raƙumi ya barwa dubuti. To amma shi ma nasa alƙawarin ai bai taɓa ce ba, ya zo mu kuma nuna mai wani gun a makarantar, ai akwai gurin da za a kuma yin wani. Shi Alhaji Hafiz ya zo ya wannan, shi ma ya zo ya yi, duk su rabauta gaba ɗayansu. Da haka muna gode Allah, muna gode musu, kuma sun ce rana ita yau za a kawo kayan aiki. To idan an kawo kayan aiki rana ita yau, abin da zan roƙe su, fara aiki zama ran Juma'a, saboda me? Rana ita yau muna Gadon Kaya, ni kuma na faɗi cewa radda duk za a zo a fara aiki mu ne leburorin farko. Wannan dandalan muna son mun ga ninkin ka ya zo domin mu nuna wannan dattijo halacci. Ya zama na rana ɗaya da kwanukan mu da teburan ranar farko dai mu zama mu ne leburorin aikin, sauran kuma ai kwanakin sai mu barwa masu leburori su ci abinci. Na'am, dakaran to haka ne, ya zama Asabar. Haka ne, Juma'a kuma rana ce ta aiki ta ma Asabar ya kamata, kuma ranar hutu. Ta Allah saba ta ƙarshen wata bace, ba ita bace ko? To saboda haka jama'a, a ba wannan ba fa, ta sama Asabar ta jibi ta ce tafiya ta sama, ba mu da wani uzuri. Da haka ya jama'a, ina gayyatar mu aikin gayya na jihadi a ɗaukaka kalmar Allah don gina masallaci. Jama'a sun ce Asabar. To zo su fara, mu Asabar mu zo mu. Kafintocin da me inda yana faɗa aikin kafintoci ne farko, namu kafintoci wannan aiki ne da sai wanda ya iya, su zo su fara. A ya zama na dai kafin Asabar a kai gun da jama'a za su iya zuwa. Ku tsaya akan aikin yadda a zo gun da kwaɓa siminti ne da ɗiban duwatsu da hoɓɓasa. Yawwa, rijalul lahi su zo a daka ka aikai. Mu zo mu yi na a nan Don neman lahiran mu da ƙaramin ramzi na Malam Bara ka yi min gaba ɗayan iyalin suke zuwa aikin nan har na gama. To in so samu ne kamata a ce mu ya a gama, to amma saboda ita Ashabul Kafin hannu da yawa ce, abin da faɗi. Idan dai muka zo muka yi tacutar ranar farko, to ranar sauran ranakun kuma mu bar wa ma'aikata. Amma ran Asabar jama'a ina gayya, mafanza gayya, ba ɗauke kowa ba, mu zo mu dandazo mu kwatanta ɗan kaɗan daga irin abin da wannan bawan Allah ya yi mana muma a rayuwarsa, a zo a sa aikin da mu biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'fu anhu wa tasabu tajawaz anhu wa afi waj'al fi ad-daws al-a'la maswana maswa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kafin a kira sallah, kai minti nawa ku kira ya mani? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hailala fida'u ce ga ruhun Shehu Malam Bukhari, Allah ya kyauta ga ruhunsa, Allah ya ɗeba cewarsa, Allah ya bashi jannatul firdausi, Allah ya jibinci abin da ya bari, Allah ya fi kuskurensa, ya tabbatar da musanarsa, ya saka masa da alkhairi. Da shi da Alhaji Ibrahim mijin yawa wanda ya fara gina masa wannan zawiya, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, da duk kuma waɗanda suka dafa gun raya ta, Allah ya saka musu da alkhairi. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kira sallah.
Ta'aziyya ta musamman kenan kuka saurara ta marigayi Malam Bahar Mandawari tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda aka gabatar a nan zawiyarsa ta Mandawari. An yi wani majalisi ranar Alhamis 14 ga watan 9 2017 miladiya. Hauli Allah Recording Center ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan titin Kofar Mazugal, daura da gidan sarkin ƙofa a nan cikin birnin Kano. Allah ka ji kansa ka rahamshe shi, amin summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.